Da alama dai siyasar jihar Kano na ci gaba da ɗaukar sabon salo, inda tuni dai wato rahotanni ke da tabbacin cewa wata tawaga a ƙarƙashin jagorancin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ta kai ma jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ziyarar ban girma da kuma barka da sallah. Wannan dai na ƙunshe ne cikin wata wato sanarwar barka da sallah da wata ƙungiyar Gawuna ta ziyarci Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a gidansa da ke Miller Road. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake kasancewa da ku ta cikin sabon sharhinmu na siyasar jihar Kano da ake malakabi da Sai Kano. A wannan dai rana za mu iya cewa akwai wato hasashe da kuma rahotanni masu nuni da cewa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso na iya haɗewa kuma ya maja da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a guguwar da ke kaɗawa ta tafiyar siyasar shekarar 2027. Da yanzu wannan lokaci dai za a iya cewa tun bayan samun ɓaraka ɓangarorin guda biyu, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna dai yana gefe bayan da ya takara kuma a wancan lokacin da ya faɗi da shi da Abba a kotu, inda tuni Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a yanzu ya yaba da kuma cewa dukan dambarwa ta siyasar da aka shiga bai taɓa jin bakin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna yana masa ɓatanci ba. Wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwason dai ya tabbatar da cewa Nasiru Yusuf Gawunan mutumin kirki ne, kuma ba a taɓa jin shi ya soki wani ɓangare da ya shafi tafiyar tasu ba. Wannan ke da nuni da cewa alama na nuna cewa Dr. Rabi'u Musa Kwankwason na iya haɗewa da Gawunan. Wasu kuma na kallon cewa shigar da Nasiru Yusuf Gawunan jam'iyyar NNPP kuma ɓangaren Kwankwasiyar su na da alaƙa da wato yanayin yadda jam'iyyar ta APC ta ajiye shi a gefe, kuma ake kallon cewa tun bayan dawowar gwamna Abba Kabiru Yusuf, wato 40% ɗin da ake expecting ɗin cewa APC za ta samu a ɓangaren gwamnatin, ba lalle da Nasiru Yusuf Gawunan ya iya samun wani abin tagomashi ba. Da Nasiru Yusuf Gawunan dai na ƙoƙarin komawa ɓangaren wato Madugu, wanda za a iya cewa akwai irin su Comrade da kuma wasu da ake kallon cewa suna da capacity iya tsayawa su yi takara. Har yanzu dai babu ta cewa kuma babu tabbacin wanda Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso zai tsayar a shekarar 2027. Kuma tuni Kwankwason dai ya yi martani dangane da waƙar Tijjani Gandu ta falle ɗaya, inda ya ce bai ma taɓa sanin cewa wannan falle ɗayan na rikita su ba sai a yanzu. Dr. Rabi'u Musa Kwankwason dai ya tabbatar da cewa falle ɗaya na ci gaba da rikita 'yan siyasar jihar Kano, musamman ɓangaren APC ɗin. Wannan lamari dai a yanzu haka za mu iya cewa abu ne mai yiwuwa idan Dr. Nasiru Yusuf Gawunan ya shiga ya iya samun wato makoma mai kyau a ɓangaren wato Kwankwason. A tafiyar dai ta Kwankwasiyya, Dr. Rabi'u Musa Kwankwason dai na da ɗumbin mabiya da kuma wato masoya, musamman ma 'yan dangwale da ke iya yin zaɓe. Kuma ana expecting ɗin cewa daga nan zuwa kowane lokaci Dr. Rabi'u Musa Kwankwason na iya sanar da makomarsa ADC ko kuma wato jam'iyyu dai da ake hasashen za su shiga wannan zaɓe.